Akwai kimiyyar da ta zo za ka iya ƙirƙirar insulin a cikin jikin ɗan adam na koda yaushe. Menene ƙirƙirar? Shi ne inda insulin ɗin yake a zaune, sai ka abokanci cin wannan abun, maimakon waccan halittar ta baka pancreas ɗin, to kana samar wa kanka da kanka sinadarin insulin ɗin, to kana samar wa kanka da kanka na ainihin sinadarin insulin ɗin. Shi ne na ce, shi ne na fara lissafo abubuwan da yake ɗauke da shi wannan insulin ɗin hormone, ko ba haka ba ne? Har ma na ce ɓawon cucumber idan ana cinsa ko ana niƙa shi zai iya bayarwa, ko? Kin gane? Da makamantan sauran abubuwan da na faɗa. Yanzu misali, salamu alaikum, akwai abin da ake kira ganyen ruhu, ai na faɗe shi a nan. Shi wannan ganyen ruhu ana kiransa Cassia sungiana da botanical name. Shi kaɗai masu diabetes nau'i biyu, type 1 or type 2, suna amfani da shi. Garafuni na ce ana amfani da shi, ko ba haka ba? Yawwa, ɓawon rogo ana amfani da shi, ganyen rogo ana amfani da shi, ganyen ɗata yalo ana amfani da shi, dukkaninsu suna ɗauke da insulin. Idan aka shiga cikin manyan itatuwa, manyan itatuwa za mu iya cewa ganyen zaitun ina ɗauke da shi. Ki ɗauko ganyen ɓaure, maganin diabetes ne. Idan kika shigo nan gida, itatuwanmu na gida wanda muke tare da su, za ki iya cewa ganyen lemo na zaƙi ko na tsami, mai diabetes idan yana amfani da shi zai samu natija. Ganyen gwanda zai iya amfani da shi, ganyen mangwaro zai iya amfani da shi. Duk wannan magani ne da zai iya baka wato kariya akan matsalar ciwon suga. Sannan kuma ku gane, yawan shan sukari ba shi yake kawo ciwon shuga ba. Kar ki zo ki ce ai ni na ma daina shan suga. To daga nan fa masifa ta zo. In jikinki ya rasa shuga, akwai abin da ake kira glycemia, hypoglycemia, sai ƙwaƙwalwa ta rikice, abubuwan da suke cikin memory ɗinki sai ki rasa su, sai ya zama ana gaya miki nan, ke kuma kina faɗar can. In an tambaye ki ga abin a ƙwaƙwalwarki, sai ki shiru, kin manta. To da haka rashin suga a cikin jini, faƙadu sukar dammi, an fahimta ko, yana haifar da ainihin wato iltihabud dimag, matsalar ƙwaƙwalwa. Don haka ka zama ma'abocin amfani da ganye-ganye, to za ka zauna lafiya insha Allahu. Mene ne tambayarki? Eh? Za a iya mai da su foda. Akwai wani ganye wanda nema yake ya ma ɓace wa al'umma, namu ne a ƙasar Hausa, maganin shuga ne na gaske. Za ku ga wasu ƙasashe suna yo wani ruwa da ake kiransa diabetes water, ma'us sukar, a kwalba haka ana sai da shi, ruwan maganin diabetes. To wani ganye ne, shi ganyen ‘yan ƙanana ƙanana ne, itacen ya ɓace amma akwai shi, in kuka shiga kasuwa ina da matuƙar amfani wajen ƙone shuga. Shi ne tsatsage, ganyen tsatsage, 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 kuma tsatsagin ne itacen nasa tsatsagewa yake, kana zuwa jikin bishiyar za ka ga kawai ɗan rassansa duk sun tsatsage, shi ne aka sa masa tsatsage. To wannan ganyensa ana sai da shi a kasuwa, maganin shuga ne mai kyau, da za ka dafa shi ka ɗauko ainihin ruwan sukarin nan, za ka ga shi ne kawai, wanda daga waje ake kawo mana shi. Na'am. Za a iya sa sodium idan aka haɗa wa'incan, shi ne zai daɗa zama bai lalace ba. Kuma akwai dabara, salamu alaikum.
Idan aka dafa magani akwai wani ruwa da ake zuwa da shi daga waje. Da Allah zan ba ku wannan formula, ku kiyaye da kyau. Kal tufa, ba fari ba, kal tufa ja na kwalba, kal tufa, khallin tufa, khallin tufa, ku dinga zuba shi a ruwan maganin ku. Yana da tsami kaɗan ake zubawa. Shi idan aka zuba shi a ciki antitoxics ne, anti-guba ne. Misali a ce ka dafa maganin kamar 25 liter, bayan ka zuba masa wa'yancan ka tace, to za ka iya sa khal rabin kwalba, sai ka zuba khal ɗinka rabin kwalba, sai ka juya. To in Allah ya yarda, duk wani abin da zai cutar da jiki, to Allah zai baka kariya insha Allahu. Ku kiyaye, ina so a haɗa don i zama an amfana. Don na ga wata baiwar Allah har ma na sa ta aiki, kuma ina kyautata zaton ta kusa kammala aikinta. Eh, ya kamata a yi ƙoƙari. Me tambayar ka? A'a, akan wanda ka tace za ka zuba. Ƙara ruwa bayan an dafa magani, ana ƙara ruwa shi yake bayan ka kulle ka rufe shi, sai ka zo ka tace shi. To ai a lokacin shi maganin ya yi kauri. An fahimta ko? A lokacin maganin ya yi kauri, duk cell ɗin da zai zama ya haukace, ya lalace, ko ya sa abin ya kumbura, yana cikin maganin ya yi balance. To da ka zuba masa wancan ruwan, to ka kwance ɗaurin da kai masa. In ka sha, to wannan maganin duk ƙwayar cutar da ya samu zai ragargaza ta. A kiyaye. Wannan diddiga ka gama da ita, ai ka kwashe alheri. Me za ka yi da ita? Na'am. To daga nan zai sa expire. A lokacin da ka ga maganin ka ya samu matsala, to kai kuma a wannan za ka zo ka ce a to ba kuma abin da zai ƙara masa dogon lokaci. Kaga an buɗa maka hanyar research kenan. Ka gane ba abin da zai ƙara masa dogon zango, ko shi kenan daga nan za a kwanta bacci kai tunda maganin naka ya lalace a nan. Ai tafiya tafiya tafiya, komai ci gaba yake yi, ka gane? Wala Allah idan ka yi wannan an samu natija, ka samu wata 9 a dahuwarka, ana zama da kai sai a ma wasu gyare-gyaren da zai shekara 2 3 ma. Ka gane? Yawwa, kamar ni yanzu nakan dafa magani shekara 2 3 bai lalace ba. Shi yasa na ɗora ku a matakin da za ku samu ci gaba a kansa. Ana karatu, sai dai ki mun tambaya a abin da ake kai. Me? A Unity Road akwai CAC. Unity Road inda ake CAC. Eh, Unity Road inda ake CAC, in kika je Unity Road za ki samu. Ya kamata a yi rijista. Na'am. A'a, vinegar daban, shi ma vinegar ne, amma na tufa, wannan na tufa ne, shi ma'alum ne, ja ne. Zan gaya miki yanzu. To bayan mun yi amfani, idan kuna surutu ba za ku samu fa'idar da nake faɗa ba. Bai kamata ka saki mutane kawai su tafi ba san yadda za su haɗa maganin.